Shugaban Kwamitin Tsaro na Majalisar Wakilai Garba Mohammed ya ce 'yan ta'adda sun yi barazanar sanya bam a ginin Majalisar Dokoki ta ƙasa da ke Abuja. Garba ya bayyana hakan ne yayin wani taron sauraron ra'ayoyi kan ƙudurin da ke neman kafa Hukumar Tsaron Majalisar Dokoki domin ingantawa majalisar ma'aikata da baƙi da ke shiga majalisar tsaro. Sannan ya ce majalisar ta fuskanci matsaloli da dama na tsaro, ciki har da satar motoci da babura da lalata kayayyakin amfani da katin shaidar ƙarya da kuma shigowar baƙi da ba su da rijista. Sannan Garba ya gargaɗi cewa idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba, lamarin na iya zama barazana ga ayyukan majalisar. Sannan mun samu barazanar 'yan ta'adda da ke shirin tarwatsa ginin Majalisar Dokoki ta ƙasa da kuma masu zanga-zanga da ke shirin rufe majalisar, in ji shi. Sannan 'yan majalisa suna kuma fuskantar barazana daga wasu yankunan su da ke samun damar shiga ofisoshinsu ba tare da izini ba. Sannan ya kuma ƙara da cewa idan aka kasa magance wannan matsaloli, hakan tsaro na iya zama cikas ga gudanar da ayyukan majalisar kuma wakilcin sa ido da tattaunawar kasafin kuɗi da zaman majalisar, wanda zai iya shafar tsarin dimokuraɗiyya da zaman lafiyar ƙasa baki ɗaya. A watan Mayun shekara ta 2021 ma an taɓa samun irin wannan gargaɗi lokacin da Boko Haram ta yi shirin kai hari a majalisar dokoki da wasu muhimman gine-gine na gwamnati a Abuja. Bayan wannan gargaɗi an taƙaita shiga majalisar, inda masana tsaro suka buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara tsaurara matakan tsaro da muhimman wuraren gwamnati. Garba ya yi kira ga hukumomin tsaro da su ɗauki matakin gaggawa domin tabbatar da tsaro a majalisar dokoki kafin wani abu ya faru.